وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمة منه وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, ban ji kun amsa sallama ba. A wannan mu'assasa mai albarka tamu na Fatima, a wannan unguwa, a wannan birni na Kaduna, mun haɗu yau ranar Juma'a 27 daidai ga watan Aljumada al'akhira, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma cikin baka yau ranar 20 daidai ga watan ɗaya a kalandar Bature a sabuwar shekara irin ta lissafin Bature, kamar da muke faɗa lissafin 'yan albashi ko shekara ta 2023. Allah cikin ikonsa na so da ni za a yi sallar Juma'a ko ba kuma in zama mamu, to Allah bai kaddara ba, wa ma tasha'una illa in yasha Allah. Muka samu jinkiri daga Abuja, kafin mu iso lokaci ya tafi. To Allah ya saka muku da alkhairi, yanda wuri ke ƙara haɓaka. Na ga masallaci har an ƙara faɗaɗa shi ta baya, kuma abin da ke zube ciki kasan ba ƙaramin aljihu ya yi motsi ba. Yanda wurin yake ƙara haɓaka yake ginuwa ta fuskar jiki, Allah ka ƙara gina mana wannan santa ruhiyyan ta fuskar ainihin ruhi. ‘Yan uwan matasa da ke ɗaukan wannan saƙo ta kafofi, musamman Sunna TV da kuma wasa'ilul tawasul al-ijtima'i, social media, Allah ya ƙara muku tawfiq. Liman da mataimaka da darakta na wuri duk Allah ya ƙara muku tawfiqi da zalaka. ‘Yan uwa musulmi, yau ina so mu yi nazari ne kan sifofi, ahlan wa marhaban, sifofi guda 14 na waɗanda Allah ya kira su ibadur Rahman. Saboda arama zai karanto min tun daga aya ta 63 har ya karkare zuwa ga aya ta 77 a cikin sura ta 25, sura ce mai Makkiya, mai ayoyi 77, tana da kalmomi sama da 800, tana da haruffa 3,768, haruffa kawai a ba ta ca, bisa bin diddigi da keke da keke na malaman bin diddigi. Suratul Furqan dukkanin ta makiya ce in banda aya biyu, ji malamai, ko kuma daga aya ta 58 zuwa ta 60. A cikinta akwai sujuda, aya ta 60 daidai. Ina muku wannan daki-daki saboda shi Qur'ani Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa litadhakkara ulul albab, a cikin suratu Dawud kenan, aya mai lamba wato 29. A ringa tadabburi. To da haka malam karanto mana inda Allah ya ce wa ibadur Rahman. Muna so mu ji su wane ne ibadur Rahman. Allah na da bayi da ya ce bayina ne, kuma sai idafatu tashrif, bayan Ubangiji mai rahama su ne kaza kaza. In ka kalli ayoyin da kyau, sifofi 14 ne. Ya kamata ce kana da su, ina da su, kina da su. Saboda aljanna fa sai an yi tankaɗe da rairaye, sai an darje, sai an tace. Baka shiga aljanna da hikido a zuciyarka. Wa naza'na ma fi qulubihim min ghillin, babu ghillu, babu sabo. To in ko haka ne kuwa, muna buƙatar sifofin da za su cancanta mana bisa yarda Allah wancan gida na rahama. Irin sunanan da yawa. Misali, kana da sifofin Mu'min da Allah ta'ala ce qad aflahal mu'minun. In ka kalla sifofi ne guda bakwai. Tun daga aya ta farko zuwa 11 a sura ta 20, suratul mu'min, sura ta 23. To amma a nan sifofi ne ɗai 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 guda 14 na waɗanda Allah ya ce su ne bayina, ji Allah, Allah mai rahama. Kai tsaye ba kai sunkuye ba, ƙarar makaranto mana su tun daga faɗin Allah wa ibadur Rahman. Sannan tsaya a yi shiru ana karatun Ƙur'ani, a saurara, a ba da hankali, a natsu. Mafi girman littafi ake karantawa, mafi darajarsu, da aljannu ma da suka ji ana karantawa, da suka zo daidai wurin suka ce me? An sito a cikin sura mai lamba 46 aya ta 29. Wa in sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una falamma hadaruhu qalu ansatu. Lokacin da muka kaɗo kan aljannu yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Al-Ahqaf aya 29. To da haka yin shiru da kawaici abu ne muhimmi. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
To kun ji aya ta farko, mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Ku ɗau alƙalamin ku, ku yi lissafi sifofi nawa Allah ya faɗa na ibadur Rahman. Sifa nawa? Lissafi na 14 ne. La'alla ka fi ni lissafi mai ƙarfi ƙila fi haka. Amma ne iya ƙididdige na a dai wannan sura tun daga aya ta 63 ita ya karanto yanzu zuwa ta ƙarshe, kana da sifofi ɗai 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 14 na waɗanda Allah ya kira su ibadur Rahman. Allah ya ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'alal ardi haunan, ɗai kenan. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, biyu kenan. Ku lissafi. Wa sun ce wawul isti'naf, ai ta fara magana ce, ba wawun bace ta rantsuwa, misali wallahi la, ba wawun bace ta ainihin ma'iyya, ba wawun bace misali ta hal, la, wawun ce ta magana sabuwa za a fara. Wa ibadur rahmani, Allah ya ce bayan ubangijin nan mai rahama. Kaga nan tarkibi ne idafi, ibadu da kuma ar-rahman. An kira bayi ibadu ne li'anna Allah ta'abbadahum bi an yuwahhiduhu, saboda Allah ya dora mana nauyi mu bauta mai shi kadai. Idan ka ce bayin Allah, kafirai sun shigo ciki? Nabbi ibadi anni al-ghafur. Allah ce ga yawa bayina ni mai gafara ne, kuma wa anna azabi. To ashe kenan hatta kafirai sun shigo ciki. Sai dai sun ce bayi iri biyu ne. Akwai bayi bil mafhumil qadari, akwai bayi bil mafhumi shar'i. Kafiri da ke bauta ma kadangare bawan Allah ne, ta fuskar halitta. Amma tunda bai sallama ma Allah da tauhidi ba, sai ka ce ba bawan shi ba ne ta fuskar shari'a. Amma ibada ibad, dukkan bayin Allah ne, dan muna ce daga arziki shi. To a wannan wuri da ce wa ibadur Rahman, to sai ka fitar da bayi alal mafhumil qadari wal khalqi, ka takaita waɗannan bayin ƙarƙashin al mafhum ash-shar'i. Na'am, bayan Ubangiji mai rahama su ne allazina yamshuna alal ardi haunan. Haunan hadha tamyiz mansubun ala tamyiz, Waɗanda suke tafiya a ban ƙasa haunan, qala ulama tawadu'an, ba sa jiji da kai dan su su ne. To wannan ita ce sifa ta farko, ka tambayi kanka kana da ita? Saboda rigar da ka sa kake ƙwambo da baro ƙoƙo da toro ƙoƙo da ƙoboro boro, la, kenan baka cikin su ya Abdullah. Saboda motar da ka hau, saboda gidan da ka ƙera, saboda matsayin da kake da shi. Shi da ce alladhina yamshuna 'alal ardi haunan, suna tafiya a ban ƙasa cikin, ba ana nufin kuma haunan kana tafiya kamar baka da ƙashi, lalala. Nabi yakan yi ma tafiya gazar gazar kasan babu rauni cikin jiki. Kenan ma'ana haunan fil qalb, munkasirin, khadi'in, khashi'in amama Allah rabbil alamin. Sun san su bayi ne, suna tafiya a ban ƙasa ne domin Allah ya hore musu ban ƙasan. Zalulan famshu fi manakibiha. Saboda kada mutum ya fahimci ai an ce ai tafiya haunan, ka fahimci ragwanci ake nufi da kumamanci da marotanci. La, haunan cikin tawadu'u, cikin ƙasƙantar da kai. Karka tafi kana jin kai isasshe ne. Wala tamshi fil ardi marahan innaka lan takhriqa al ard wa lan tablugha al jibala tula. Jil Luqman al Hakim cikin wasiya guda 10 da ya maɗan shi da suke kira Mishkam, tun daga aya ta 13 har zuwa ƙarshen wasu a cikin sura mai lamba 31, Suratul Luqman. Kenan sifa ta farko dai shine alladhina yamshuna alal ardi haunan. Ku riƙe wannan sifa da kyau. Ka koya ma 'ya'yanka tafiya a ban ƙasa cikin babu ji da kai. Kenan takama ba taka bace, takaman mai to jin cewa kai kai ne akan me. Shi yasa daga cikin hanyar da shedan ke shigo wa mutane ya cusa maka kai ɗin nan fa kafi sauran mutane. Yana cikin abin da suke kira madakhilu shaitan, wato hanyar da shedan ke zuwa. Ai kai wane, sai ka ce gaskiya ne fa. Yana daga cikin abin da shedan ke cutar da masu mulki, musamman masu sarauta. Wurin ku ba a zuwa nan sai an kaskanta, kuma ka yarda da haka. Ko malami yana jin ya barin ƙasa, to shi fa sai su wani da wani tukur. A wannan hauka ne kuma sharri na shedan. Ko jin cewa wani ɗan siyasa ne sai wani da wani ya taka wanda yake so, la, wannan shedanci ne. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan. Amma inda za su yi takaman ya kamata a gaban kafirai, to ka taka cikin izza don ka taka kafiri, amma ba da zalunci ba. Azilatan al-mu'min izzatan 'ala al-kafirin. Amma ka'ida alladhina yamshuna 'ala al-ardi haunan. Sifa ta nawa? Sifa ta biyu, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan mutane jahilai wawaye suka caba musu bakar magana, sai su ce a zauna lafiya. Sifa ta biyu kenan. Ma'ana ibadar Rahman da Allah ya ambata anan, daga cikin sifofinsu sifa ta biyu anan, inda wani zai gaya musu bakar magana, ya cutar da su, ya zalunce su cikin magana, su ce salama, zauna lafiya. Durƙusawa wada ba gajiyawa ba ce. Kenan aka gaya maka baƙa, ba jaruntaka ba ne kamar da baƙa ɗin. Idan aka jefe ka da dutse, in zai yiwu ka mulmulo na kiya irin ta amarya ko dubulan kai ka bayar. Kun san dubulan? Kun san nakiya? Kun san me nake nufi kenan? A cikin irin wannan kisa mun karanta labarin Annabi Isa ɗan Maryam, Allah ya ƙara mai aminci.
Wataran yana tafiya sai wasu mutane suka, masu zagi na zagi, masu la'anta na yi. Dai waiga sai ce barakallahu fikum wa kathara Allahu mawashikum. Allah ya muku albarka, ya haɓaka muku dabbobinku don makiwata ne. Sai suka ce da shi, ya ruh Allah, unasun yal'anuna wa tubariku fihim. Mutane suna tsine ma kuma kana musu albarka. Sai ce a'a, ai kowa na kyauta da abin da ke hannun shi. Su tsiyar ce a hannu suka bani nasu hannu, ni babu tsiyar sai alkhairi sai na ba su. In mu ne fa yau sai kotu. A cikin tarihin al-Imam Shafi'i al-Muttalibi, Abu Idris, Abu Abdullah kai, Muhammad bin Idris Shafi'i, wanda aka haifa a shekara ta 150, ya mutu shekara 104, yana shekara 54, shi ne mafi ƙarancin su a shekaru, shekarar haihuwarsa shekarar mutuwar al-Imam Abu Hanifa. Shafi'i wani ya zage shi, ya mai ƙazafi, sai ce in abin da ka ce na yi, in ya tabbata na yi, to Allah ya yafe min, in ku ƙarya kai min, Allah ya yafe maka. Me muke fahimta nan? Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salam. To me yasa zukata muke ta farfasa yau ne wai? Ba mu da uzuri ga junanmu. Ai maka ɗai sai kai goma ka ce sai na nuna maka ni tataccen mara kunya ne. Wato cikin marasa kunya kai ma tatacce ne. To me ce riba kai? Ina ma a ce gurɓataccen mara kunya ne, amma tatacce? Allahu akbar. Shafi'i kenan. Cikin tarihin Imam Ahmad da Ibn al-Jawzi, cikin abin da nake tunawa, shi ma wataran yana tafiya a Baghdad. Imam Ahmad an haife shekara 164, tsakaninsa da Shafi shekara 14 ne. Ya rasu na shekara 77, bai yi aure ba sai da ya kai shekara 40. Imam Ahmad bin Hanbal Shaybani kana mashghulan bil ilm. Ba kuma an ce ka ki aure sai ka kai 40 ba ne, kai dan yau ya aure da wuri a 18. Ina ba da shawara, zamani ya canza. Samari, ku yi aure da wuri don ku samu damar yi ma 'ya'yanku tarbiyya da wuri. Ka kai 45, ka kai 50, ka fara tsotsewa da mokaɗewa, sannan lokacin ka yi aure, kafin ka samu daman tarbiyya ƙarfinka ya tafi. Yi da wuri. Allah kuma ka sa auren nan ya kasance cikin kuɗi mai sauƙi, mu kawo da abubuwa marasa daɗi cikin sha'anin aure. Nake cewa Imam Ahmad shi ma wata ran wasu suka zage shi, sai ka rasa me yasa ake samun rigima tsakanin jahilai da malamai. Ashe tun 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 ne. Shi malami, jahili ya zaga, mai mulki ya zaga, 'yan duniya Yahudawa su zaga. Eh, sunnar Allah ce, saboda sun taki hanyar gaskiya ne. Kar ka ɗauka don kana malam kowa sai ya gamsu da kai, ka ɓata ma kanka lokaci. Ka bari mahaliccinka ya gamsu da kai, in ya so kowa ya ƙi ka. Ta Bahaushe, in Allah ya so ka, uban kowa ma ya ƙi ka ba. Su suka faɗa, ba ni na faɗa ba. To sai suka zagi Imam Ahmad. Almajirai sai kun babbaki suna, ya Imam, rudda ala hada, ka ba su amsa. Shi ma sai ce da su, la, in na ba su amsa zan zama kamar su. Yace kun gani ga inda nake, su kuma ga inda suke. Ku duba wanne ne sama, hannaye na biyu. Yace in na ba su amsa sai in sauko in zama daidai da su, ba zan ba su wannan damar ba. Sai ce yaya zan tanka musu, ba ku ji abin da Allah ya faɗa ba ne? Sai karanto ayan da Allah mai karanto mana, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. To wannan tsakanin mu mu'minai musulmi ya kamata a samu irin wannan.
Yau muna sakin baki da yawa a fagen siyasa tsakanin almajirai, musamman wannan hayaniyar siyasa. Ka ji almajirai suna ta hayaniya akan siyasa saboda su 'yan wane ne, su wane 'yan wane ne. 'Yan siyasa sun kai ka tsakana musu wani kamfen ma? Ai sai dai ka kalli manufar. Mu manufar muke kallo. Ku ji da kyau me nake nufi. Duk manufar da a siyasa za ta ba musulunci ɗagawa, muna tare da ita. Ƙa'idar mu kenan. Ba ruwanmu da wani ɗan takara, wane ne takarar a ciki akwai ɗagawa musulunci. Duka damu da wane da wane da wane. Misali, masu hikima sun ce zukatan mutane iri uku ne. Ku ji wannan magana. Suka ce akwai ƙaramar zuciya. Ƙaramar zuciya ita ke tattauna mutane, wani shine nawa banda wani. Zuciya ce ƙarama, suna kiransa qulubun sighar, asaghirul qulub. Ku ji da kyau. Akwai zuciya ko matsakaiciya, awsatul qulub, suke tattauna bukukuwa, an yi sabon gida, an sai sabuwar mota. Wannan matsakaitan zukata ne. Amma kuma kibarul qulub, manyan su sukan kalli issues ne, al'amuran da makomar al'umma take nan suke kallo. To a siyasa ka zamanto mai babban zuciya. Masu cewa ɗan takarawa ne ba na kirki ba ne, wani wani, wannan zukata ne ƙanana, ƙwaƙwalansu a cikin ainihin wato rumbu ke. Amma sai ka kalli ainihin umur, ina makomar al'umma. To ko a siyasan da za a yi zaɓe bana, ku kalli wannan. Ruwanka ne ka ce ana ma wani kan wannan, kai ka saboda zuciyarka takwarara ce. Muna kallon ina ne addinin samu ɗagawa. Ko da 'yan siyasan maƙaryata ne, ba ruwanmu da wannan. Allah kan ɗaga musulunci ko da mutum kafiri. Duk mutumin da ke Kaduna ya san jajircewan gwamnan kutan musulmi da musulmi sa kafiran Kaduna kaji suka yi shiru tsaf yau. Hakon da suke da kwakwalai kawai a takure, saboda na gaya muku zukata mataki uku: akwai ƙarama, akwai matsakaiciya, akwai babba. Mai takurarren ƙwaƙwalwa shi ke tunanin wani makhluki, duk surutun ya tsaya kan wani makhluki guda ɗaya. Malami ya girmi, ya fi ƙarfin ya ɗan siyasa campaign. Mun fi ƙarfin wannan. Amma siyasar ita muke kallo, ina ne musulunci ke da ɗagawa. Ko ƙarya suka yi, kai naka ɗin ya yi ƙaryan mana misali. Kun fahimci inda nake nufi? Ba magana ɓoye-ɓoye, ba ruwanka da magana wanda zai magana. To dama dole a yi magana ma. Yace i'mal li nafsika salihan la tahtafil bi dhuhuri qilin fil anami wa qala fannasu la rijtma'u qulubihim la budda min mufnin alayka wa qala. Da kuka samu gonan tsayayi, ya ce duk wanda ya sake kashe mutane a Gonin Gora, zan ta da garin. An sake? Da Allah ku faɗa, an sake? Sai ka iska wani kidahumi na cewa ai wannan an yi zalunci, an yi rashin adalci. Kai ne kai makanka rashin adalci. Arnan da kake suke jin suna maka ganin banzan bazara ne, baka san da kanka yake ba. Hikimar shigo muku da wannan ƙarƙashin wancan magana, ka kalli al'amarin da addinin ka ke da ɗagawa. Yanzu a ce mutanen ƙasar nan su ce sun fi musulmi yawa, demographically speaking, fi nizami demography. Yanzu kowanne cikin ku nan zai iya auren mata huɗu. Ni zan iya auren huɗu, ina da hali, kai ma huɗu. To kowanne da ya auri mace huɗu nan cikin ku, kowace kuma ta haifi 'ya'ya huɗu huɗu, a gidanka akwai 'ya'ya guda 16. Haka gidan Yahaya da Balarabe da Dauda da Alkasim da kaza kaza kaza. Su kowa gairuhun fa ba sa auren, sannan kuma su fi mu yawa. To abin da suke ce da ku kenan, za mu gaya muku mun fi ku yawa a ƙasar nan. Shi wannan muke kallo kawai. Kai kake kallo wani ɗan siyasa saboda kowa abin da za ka samu. Ba su da za su ba mutum mai hankali mai tunani. Shi yasa ba ka ji mu ce mun kama sunan wani, a'a, manufar muke kallo. Billahi al'azim, ku ji da kyau, In Inyamurai za su tsayar da ɗan takara su ce Muslim Muslim, ɗan uwana uwa ɗaya uba ɗaya ya fitar da Musulmi da Kirista, Inyamurai zan zaɓa. Ina kallon addini na ne, saboda baka isa ka kore Musulunci daga siyasar Najeriya ba. Eh, saboda zukatan mataki ne, akwai ƙaramar zuciya, akwai matsakaiciya, akwai babba. Sannan tunda na shigo da wannan magana, akwai da yawa waɗanda ke da wato ƙuncin zuci. Laifi ne a cewa malam a gan shi a siyasa. Malam ya kawo wannan ba. Amma kuma inda za a yi sa a dinga ɓarna sa ce malamai kun yi shiru. Wani irin zalunci kuke malamai haka ne? Su ne lamba one, ana taɓa kun yi shiru. To ai kafin su samu dama kar su yi shirun, su shigo ciki su gyara ɓarnan. To ai idan malaman kuka shigo za ku lalata musu miyar su ne, saboda ɓarnan suka saba. Ku fahimce ni da kyau. Shi yasa a lokacin da kake da manufa mai kyau, kar ka taɓa sauran wani makhluki. In ka ce kana buƙata a yabe ka ne, sunanka wahalalle. Kuma kana tsoron zagin wani, sunanka ma wahalalle. Allah mutum ma sai da mutum ya zagi Allah. Manzo Allah ya tsira? Shi yasa ce wa idza khatabahumul jahilu. Abun haushin ka iska ɗaliban ilimi da suke da takuran ƙwaƙwalwa, ba su da experience, ba su da wato abin da muke kira wider perspective na rayuwa. Kamar kifaye rijiyoyi ne. Kwakwalwa su ta takura. Ɗan siyasa, malami mai manufa ya fi ƙarfin ɗan siyasa ya juya shi. Na sha faɗa, ko 'yan siyasa in kuna son mu saurare ku, sai idan za ku samar mana da abin da muke kira 10 point agenda. Wannan ina faɗa kullum. A samar da tsaro, ku yi lissafi, baya cikin lissafin karatunku, za mu koma kai. Tsaro, ku faɗa. Abinci, ilimi nagartacce, kuna bi na? Aikin yi, mahalli, ba sai da gida ba? Biyar ko? Tsaftar mahallin, saboda idan ana da mahalli ga shara, ƙuda, sai cuta kuma ta zo. Shida, kiwon lafiya, asibitoci masu kyau. Wutar lantarki, ba irin town mai farfadiya ba ta Najeriya. Nawa kenan? Ruwan sha, hanya mai kyau, da kuma rashin cin hanci. Nawa kenan? Ku ce 10 dai. Nawa kenan? Ko sun kai 11 ne? To na ba ku har da ƙari. Duk wanda zo muku ci to sai ka tabbata. Mu haka muke gaya musu. Ku zo don muna da manufa ne. Hakan makalla bai kamata. Akwai wanda ya taɓa samu na shekaru kusan 5 a Kano. Lokacin da wani malami fito takarar gwamna a Kano, wai ne ya samu yake gaya. Yanzu malam irin wannan ba, a ce malam wane ya fito wannan takara? Malam ai wannan ai ba layin ku ba ne. Ne yake gayawa? Ni da na karanta musuluncin kuma na karanta kimiyyar siyasa a jami'a ne yake gaya ma wannan? Ina masa kallo a tafin hannu. Zakar maka la'aiku kuna da riga irin taku. Wannan harkar ba taku bace. Na ce eh, idan kuna son ku yi sata ba? Kuma aƙalla malami ko don tsoron mutuncinsa in ya shiga zai hana sabo. Ko kuma shi kuke so ku yi ta ci a ƙyale ku. Arnan ƙasan nan kuma nasu suna shiga suna mutunta su. Akar makalla wannan ba layin ku ba ne, siyasa ƙazama ce. Abu na ɓaci kuma sa ce malami kun yi shiru. Saboda tsabar rashin adalci. To ba wannan ne topic ɗina ba. Wannan ana kiransa zumuntan zance. Ashay'u bi shay'i yuzkar. Kun fahimci 10 point agenda? Ku kawo su. Ai kaji mushkilar. Ba ka rubutu. Kuma al-ilmu ma kutib la ma hufiz. Wasu suka ce al-hifzu qabla al-kitaba. Farko me nace da ku? Tsaro. Na biyu. Madalla, a ba a dafa abinci ba. Me kace abinci? Madalla. Na uku fa? Ilimi, ilimi, ilimi. Abinda muke kira quality education. Na huɗu fa? Madalla, aikin yi. Na biyar fa? A shi kansa mahallin.
Yanzu a Kaduna zaka je unguwar da wallahi a gida ɗaya sai ka samu 'yan haya sun fi mutum guda 10, kuma bayi ɗaya. Ana samu ka iske wani da ba kowa ba ya mallaki gidaje sun fi ainihin 50 a Kaduna, shi ɗaya. Amma ga wannan bawan Allah toilet guda ɗaya, sannan kuma gashi. Da yake muna da lokaci, bana son na wuce lokacin da muke da shi, sai mun karkar sifofi ɗin. So ku riƙe wannan. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ci gaba.
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Wallazina yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama. Sifa ta uku kenan. Ibadur Rahman su ne waɗanda yabitun, ay yani yakunun, ba ana nufin suna kwana ba sa bacci ba ne, la. Waɗanda sifar su kullun cikin sujuda kuma suna yawaita qiyamul layl. Sifa ta uku kenan. Allah ka sa muna da wannan. Kawo sifa ta gaba.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم.
Na'am.
إن عذابها كان غراما.
Ci gaba. Innaha sa'at, innaha sa'at.
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Sifa, wannan sifa ce ta huɗu kenan. Wallazina yaqul rabbana sirf anna azaba jahannama inna azaba kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Ibadur Rahman daga cikin sifofin, sifa ta nawa? Ta huɗu. Kullun suna cewa ya Ubangiji ka kaɗe mana azabar jahannama. La ilaha illallah. Saboda inna azabaha kana gharama, azabar jahannama kamar tara ce, in ta hau mutum sai ya ci sai ya biya, bala'in ta ba kyau. Allah ce rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita wa ma lidh-dhalimin min ansar. Can cikin Ali Imran aya 192. Sifa ta gaba.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا.
Na'am.
وكان بين ذلك قواما.
Sifa biyu ce nan. Sifa biyu ce. A baya muna da nawa? Hudu? To ga biyu yanzu nawa? Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Sifa biyu. Su ne waɗanda idza anfaqu, in suka tashi yin kasafi, in suka tashi kashe kuɗi, to ba sa ɓanna. Kaga sifa ce wannan. Walam yaqturu, a wata qira walam yuqtiru. Yaqturu riwayar Imamu Hafs, yuqtiru su ne mafiya ma cikin qira'a ɗin. Ba sa iqtari. Kenan ibadur Rahman ba sa sakin hannu su yi ɓanna, ba sa kuma maƙe hannu. Wa kana baina zalika qawama, ay baina al-israfi wal iqtar, ko kace taqtir. Ummatan wasata. Ashe idan ka tashi sai tufa, zaka sai wanda kake gani duk garin ma mai irin wannan, haka ɓanna ne. Yanzu barin tambaye ku dan Allah, hula kai nawa ya kamata ta ishi mutum a ganin ku? Mutum na bukatan huluna kai nawa? Na? Guda biyar ko? A mu faɗi gaskiya dai, kai nawa? To sai aka ce kana da hula kai 100. Kaga wannan israfi ne, ɓanna ne. Eh wallah. Motar hawa nawa ya kamata mutum ya mallaka? Wani zai ce da kai to ya danganta ga matsayin mutumin ne. Yanzu ka ce gwamna motoci uku kawai? To ai ba shi ake kallo ba, ofishin ake kallo. Amma mutum kamar yadda suka kira under normal circumstances, kana buƙatar mota nawa? Mota uku ba ta ishe ka ba? Ga taka, ga ta madam, ga ta kai yara makaranta. Duk ba dai kwalisa kenan ba? Da kamumuwa? To amma sai ka iske mutum da mota wajen guda 100, a asar gama guda 50. Me zai da su? Kuma baka isa a kowace ƙofa ta mota a ce kai ne ciki ba. To shine Allah ke cewa ibadur Rahman Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Qawama wasata. Ba sa barna, israfi, ba sa ƙanƙabu da lukudi da hannun 'yan dambe. Wai ka san baya suke su kai naushi. To wannan shine abin da ake nufi. Mun samu sifa nawa? To dan Allah mu koyi abin da ake kira tattali a gida. Yanzu misali gidanka na buƙatar 5,000 kalacin safe. Sai ka ce ku ɗauki 30,000 ku saya abin da ya ku zubar. Ka san haramun ne wannan. Ba kuma wani abu ne na musamman ya taso ba, amma akwai biki ba, wannan abu ne daban. Suna buƙatar 5,000, ka ce to ga 500 ku yi a daddafe. La. Sifa ta nawa kenan? Ta nawa kenan? Kawo mana sifa ta gaba.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Ya salam.
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Ci gaba.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Jamil. In kuka kalla nan sifofi guda nawa ne? Kafin na faɗa, sifa nawa ce ana? A daidai wannan aya da Allah mai karatu. Sifa nawa ce? Sifa uku. Haɗa da shidan baya. Madalla, ku bi surar daki-daki. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Kai sila na hal idafa. A riwayar Imam Hafs a nan. Ibadur Rahman a wannan wurin Allah ya ce, la yad'una ma'a Allah ilahan akhar, ba sa shirka. Sam! Kana Abdurrahman kana shirka? Ai ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Shibar auduga da wuta ba sa tafiya tare. Wannan sifa ce muhimmiya. Sannan ba sa kisan kai. Aha. Biyu, wala yaznun, ba sa zina. Al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Kitabut Tafsir. Hadisi mai lamba 4477, 4477. Haka Muslim, hadisi mai lamba 86, Kitabul Iman. Kenan muttafaqun ne? Muttafaqun alai. Dan Mas'ud ya ce, na tambayi manzon sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ayyu dhanbi a'zam? Ya manzon Allah, cikin zunubai, wai wanne ne fi muni? Sai ce, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Ka sanya ma Allah kishiya, alhali shi ya halicce ka. Sai ce, kai, ka, lalle al'amarin yayi muni. Yace kuma, thumma ay, to sai wanne ya manzon Allah? Sai ce, an taqtula waladaka makhafata an yat'ama ma'ak. Ka kashe ɗanka dan baka so ya ci abinci. Amma waladaka ya ce, bari in tambaye ku malaman Islamiyya, yaya sunan ɗa namiji? Ku gaya min. Waladun. Sunan ya mace? Bintun. To kenan da Allah ta'ala ce, yusikumullahu fi auladikum, Allah na muku wasiya game da aulad, kana nufin yaya maza kawai banda mata kenan. Ah, to ka ce waladun shine ɗa namiji misali. Ai in ka ce waladu a Arabiya inda al-itlaq, mace ta shigo, namiji ya shigo. Saboda daga wilada ne ai. Amma galiban mukan ce waladun namiji. Har mukan ce waladun, waladanu, auladi, bintun, bintani, banatu. A karatun Islamiyya. Yaro, yara biyu, yan menene ne? Kun san abin da malaman Islamiyya, kun sani. Ta mata, ta mata biyu, ‘yan mata. Look, in aka ce waladu, kullu mauludin, mace ta shigo ciki. In kana son kamar sai ka ce azzakar wal untha. Araftum? To nan sai Allah ta'ala, sai hadisin ke cewa ka kashe ɗanka Dan kare ci abincinka. To ai ba maza suke kashe, mata suke kashewa. Su ne al-mau'uda. Kuma Allah ya faɗa, ba ni aya ɗin. Ayan da Allah ke cewa kar ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. نحن نرزقكم وإياهم.
Na'am, la la, wace kake jin yawa ne? Ta suratu.
نحن نرزقهم وإياكم.
Madalla.
إن قتلهم كان خطأ كبيرا.
Wannan ita ce sura 17 aya 31 ta cikin Al-Isra. Ba ni ta ɗayan. Ta cikin Al-An'am.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق.
Ita ka karanto ai, min imlaqin zaka bani.
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق.
Jamil.
نحن نرزقهم وإياكم.
Narzuqukum.
نحن نرزقكم وإياهم.
Shikenan. Allah ta'ala ya faɗa a aya ta farko da Allah mai karanto, wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum. Al-An'am kenan 6 aya 151. Cikin kuma Al-Isra sai ce khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum, kum wa iyyahum, hum wa iyyakum. Kar ku kashe 'ya'yanku min imlaqin, saboda talauci da kuke ciki. Wancan kuma khashyata, anticipated poverty, kuna tsammanin zai faru, kar ku yi haka. Wannan ya hada da 'yan family planning. Da lecture ta akan sun ba ku tarihin family planning, yanda aka fara, yanda matsalar take. Wal kusan watan da ya wuce mun tattauna a asibitin musulmi a nan ABU Zaria, inda muka ɗauko tarihin gwargwadon hali. Larabawa sun kasance suna kashe 'ya'yansu mata. Wa idhal ma'udatu bi ayi dhanbin khalas. To sai dan Mas'ud yake cewa ka shi ma lalle babu kyau. Sai wanne? Sai ce sannan mutum yayi zina da matar makwabcinsa. To sai karanta wannan aya din. Waɗannan gunduma gunduman zunubai ne. To ibadur Rahman ba sa yi. Yau zina da matar makwabci, ɗan uwa, ai ko da mace ce gama gari kafira akan titi, ƙazanta ce. Da musulma ƙazanta ce. Matar makwabci kuma? Haba jama'a. A nuna maka munin abin. Haka hadisin ya zo. To kaga sifofi guda uku can na ibadur Rahman tare da shida da muke da su a baya, muna da nawa kenan? Muna da nawa? Muna da nawa ya jama'a? Kuma na ce da ku duka duka nawa ne? 14 ka ɗebe tara, saura nawa? Muna da saura minti nawa? Na'am? To ci gaba. Sifa ta gaba.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.
Na'am.
وكان الله غفورا رحيما.
Wa man taba.
ومن تاب وعمل صالحا فأولئك ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Waɗannan ba sifofi ba ne, sharhi ne kawai. An gane? Muna maganar sifofin ne. Hadhihi shuruh, hadhihi bayan, tawdihat. Intaliq ila sifa taliya.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Sifa nawa? Sifa nawa? Muna da nawa a baya? Ka hada da biyu, 11. Ita ce aya ta 72 kenan. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. عباد الرحمن لا يشهدون الزور. Ba sa ba da shaida irin ta ƙarya, shine zur. Shahadatu zur an tashhada liqadiyatin lasta hadiran ma'aha. Yau abin bakin ciki akwai masu wannan. Sai su je kotu, mun samu labari, su yi rantsuwa, su ci Qur'ani, su ce nawa zaka ba mu? Za mu rantse kuma za ka yi nasara a shari'a. Har mun kai ga wannan lalacewar?
Ya'kuluna bil kadhib. To Allah ya ce ibadur Rahman ba sa ba da shaidar ƙarya. Mu kiyaye. Wa idza marru bil lagwi marru ish kirama. In suka wuce inda ake menene lagaw? Suka ce al-lagaw kullu kalamin saqit, duk wata magana yasasshiya. Misali ƙarya min alghal lagaw, ƙarya lagaw ce. Gulma annamima kenan ko lagaw ce. Saba alƙawari lagaw ce. To wa idza marru bil lagwi kiram. A cikin sifofin bayi guda bakwai da Allah ya faɗa a cikin suratul mu'minun, ya ce qad aflaha alladhina hum fi salatihim, sai ce walladhina hum anil lagwi mu'ridun. Aya ta 3, sura 23. Sannan can cikin sura 78 tun daga aya 31 Allah yana bayanin aljanna, ce la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba. Aljanna babu lagaw. To nan sai ce wa idza marru bil lagwi. Yana daga cikin lagaw ka tsaya ana ta musu da kai, ai gasan ƙwallo da aka yi a ƙasa kaza, ƙasa kaza ce ta ci, sun fi iya taka ƙwallo, kana ƙarya ne. Me amfani wannan magana? Me zai ƙara maka alakhirarka? Ko ku dinga debate akan siyasa, jam'iyya kaza ta fi magoya and so what? Baka da manufa? Baka ji mun ce zuciya kala uku bace? Akwai ƙarama, akwai matsakaici, akwai babba. Kawai iri kake kai. To in suka gamu da lagawu suna wannan sifa ta nawa kenan? Mun samu nawa? Ba mu kira saura uku mu ji adadin sifofin. Na'am.
والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
Aya ta 73 kenan. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. عباد الرحمن إذا ذكروا أي إذا وعظوا وإذا زجروا وإذا منعوا من الفواحش، إن أمس وأزي لم يخروا عليها صما كتي وعميانا. باسا cewa ahab wa'azin ya shiga tana fitar ta zan ba sa shakulatin ɓangaro. A'a, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min. Za su amfana. Duk mumini wallahi sai ya amfana da wa'azi. Duk mumini. Sharadi sai in kana mumini. Kenan ka tuhumi kanka, in dai za ce Allah ya ce, annabi ya ce, ka ji baka canza ba, to ka tuhumi imaninka. Me Allah ya ce wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul, bai ce ma musulmi ne, mumini Allah ta'ala ya ce. Kenan alamar imani an takuna muntafi'an, la an takuna mashghulan an al-mawa'id. La bud. Saboda idan aka yi musu wa'azi ba sa ainihin fatali da wa'azin, summan su kurumce wa umyanan su makance. Sifa nawa kenan? Na'am, nan sifa ƙwaya ɗaya ce ko? To Allah kar ka samu cikin waɗanda za su ji wa'azi amma la yatta'izun wala yanzajirun, an nakuna min almustafidin. Sai mu je ga sifa ta gaba.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Sifa nawa ce nan? Ku faɗa mana ya jama'a. Biyu. Muna da nawa a baya? Nawa kenan? Sifofin kenan. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. عباد الرحمن سوني waɗanda suke ce ربنا هب لنا من أزواجنا, ya Allah daga matayenmu to kai mana baiwa, da zurriyanmu kai mana baiwan qurrata a'yun, matayen da za mu gansu hankalinmu ya kwanta. Shine gwari-gwarin fassara. Da 'ya'yanmu a ce ɗan wane kenan, ka ci kai Allah samu ɗan irinsa. Baka buƙatar ɗa irin liman misali, Ƙur'ani ya haddace, za ka yi sha'awa ka zama ka. Ina ba da misali ne.
Lokacin da Imamu Shafi'i ya je zai karanta Muwatta gun Malik, sai ce, yaro, ya sunanka? Ce Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i. Yace ka san Muwatta? Ce mala ina haddace ta. Ce eh? Ce ai kafin na zo na haddace Muwatta. Suka ce a kwana 40 ya haddace ta. Shi kuma Maliku a shekara 40 ya rubuta. This is human genius, human computer. Kaga za kana ƙwallo, kana TikTok, kana ni ba na ce laifin TikTok, hada TikTokat, lakin kun yani musta'milan بالطريق المناسب. نعم جميل. Saboda haka sifa ta gaba kenan. Allah kai mana baiwan ƴaƴa da za mu yi farin ciki. Kowa roki Allah wannan abu din. Waja'alna lil muttaqina imama. Allah ka samu zama jagorori. Kalmar imam a Qur'ani kan zo a ma'ana biyar a taƙaice. Imam kan zo a Qur'ani ana nufin jagora. Inni ja'iluka lin-nasi imama, ay qa'ida, abun koyi shine mana. Shine kuma a wannan aya din lil imama. Imam kan zo a Qur'ani ana nufin littafin aiki na bayi. Yawma nad'u kulla unasin bi imamin, ay qalu bi kutubil a'mal. Wannan ana muna kiransa a tafsiri alwujuh wan nadha'ir. Ku samu littafin Ad-Damaghani. Imam kan zo a Qur'ani ana nufin at-Taura, wa min qabli kitabu Musa imaman wa rahma. Imam kan zo a Qur'ani ana nufin al-lawhul mahfuz, wa kullu shay'in ahsanahu fi. Imam kan zo a Qur'ani ana nufin, na'am, hanya miƙaƙƙiya, wa innahuma labi imamin mubin. Ma'ana ai mutanen Makka suna kan hanyar da ke kai su zuwa ga mutanen Annabi Shu'aibu da mutanen Annabi Lut, ba sun sani ba. Wannan a tafsiri muhimmi ne dan ka san kowace kalma ga unguwar da zaka kai ta, dan ka kai Qur'ani ta'addanci. To a nan inda zan tambaye ku, waja'alna lil muttaqina imama, wanne ake nufi cikin biyar ɗin nan? Shugabanci misali. Allah kullun ka samu na gari ne, to hatta ma a siyasa ku zamanto shugabannin kirki. In aka ce mun fahimci kai na kirki ne a masallaci, kai ne liman, to mun naɗa ka shugaban 'yan kasuwan Kaduna. Karkaki ka zama imam mana. Kai ne shugaban 'yan safety. A taƙaice imaman bin nakira, wan nakira fi siyaqil ijab ta'um. Sifofi nawa kenan ya jama'a? Sifofi nawa? To ku rubuta su a matsayin kundin ku a rayuwa. Ya fi ƙarfin wani tsarin mulki na ko'ina. Li'anna al-kalama kalamullahi rabbil alamin. Me Allah ya ce a ƙarshe?
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
أولئك الموصوفون بما ذكر من الصفات المتلوة المقروءة التالية يجزون. Waɗannan da kaji za a saka musu gurfa, gini na kun fayakun na aljanna, kuma za a dinga ba su gaisuwa tahiyatan wa salama, salamun qawlan min rabbir rahim. Gaisuwan aljanna, ba magana hello ko hi, la la la. Allah ka samu ne. Sai aya ta ƙarshe.
خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما.
To kawo ta ƙarshen.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin gidan aljanna. Hasunat mustaqarran wa muqama. Aljanna kai tayi kyau, mustaqarr hadha tamyiz mansubun ala al-imtiyaz. Aljanna tayi kyau a matsayin matabbaci wa muqama da gun zama har abada. Ba fita. Allah ka babu. Ita ni'ima samun tana da kyau, amma ɗorewa ta kuma tafi kyau. Haka ne? Bari muku wata tambaya gwari-gwari. Suka ce samammiyar ni'ima bayan wahala ta dawama tafi Wato samammiya bayan lokaci ɗaya kuma ta tafi. Kun gane Hausar? To shi yasa kullun sai Allah ta ya dinga khallada aljanna ga aljanna dan ka ji daɗin, kuma ya khallada wuta ga 'yan wuta dan zafin ya ƙara zafi, saboda wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum. Sai Allah ce kai ma dalla da su, sai ce qul ga ya musu ma ya abu bikum ay la yubali rabbukum, Ubangiji bai damu da ku ba. Laula harfu tahaqquq litahaqquq, ina ba domin kuna roƙon Allah bai, Allah bai damu da ku ba. Du'a'ukum huna, malamai suka ce addu'a, suka ce ibada, ba don bauta ma Allah da kuke, to me Allah zai da ku? Wannan aya na daga cikin abin da ke ƙara fifita mumini. Ba don ibadarka ba, wataƙil da duniya bata ma kwana ba. Ashe albarkar kaza kadangare ke shan ruwan kasko. Karka damu da kafircin kafirai, lokaci ne kawai. Faqad kadzabtum fasawfa yakunu lizama. Allah ce kafirai kun ƙaryata ko, zai kasance mai lazimta a wuyanku, wato azaba ta kenan za ku gani. Ƴan uwa masu daraja, wannan shine ƙarshen abin da ya sawwaka na bayani da kuma shan ibadar Rahman. Abin da muka faɗa daidai tawfiqi ne daga Allah, Allah ka ba mu ladan. Wanda muka yi kuskure, ana ahalun li an akuna mukhti'an, Allah ya gafarta mana, ya saka mana dukkan alkhairansa. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu zuwa ga Allah da imani, Allah ka ji kansu. Zafin talauci Allah ka rage mana, ka kauda mana ma gaba ɗaya. Zaɓen da za a yi bana Allah ka sa a yi salin alin. Ya Allah, bayinka na gari ka ba su mulki. Duk waɗanda muke ma buƙata su ne, in ba su ba ne Allah kar ka ba su, ka ba waɗanda. Wannan shine zaman ka lafiya kawai. Duk wani hankoron ka ce ne Allah mafi alkhairi ka kafi mu sani, ka ba su ya Allah. Allah ka ƙara daga musulunci, masu nufin musulmi da sharri da makirci Allah kai mana maganin su. Mu kiyayi shagala da wasa. Zan ga muku a taƙaice, musulmi sun shekara kusan 900 a Andalus, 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 tsakanin Portugal da Spain da kudancin Faransa suna mulki shekara 900. Amma wallahi da suka bar Allah sai Allah ya gama da su. Abin zai baka tsoro. Yau da zaka je Spain ba za ga alamar musulunci ba. Sai da ta kai musulmi aka dinga yanka su rana guda mutum 100,000. Aka ce da su ko dai ku yi ridda ku koma addinin Roman Catholic, ko dai ku ainihin bar wannan yanki na ainihin Andalus, ko ku je lahira. Aka yi tsakanin sarakuna biyu, Isabella ja'ira kafira da mijinta Ferdinand na ainihin Aragon. Karanta tarihi. Na yi lecture mai kama da wannan a Kinkino fiye da shekara 15, mai taken gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Muna da lecture jibi a Zaria inda za mu faɗa tarihin Andalus, wai mai faru ne, don ka san haƙiƙanin 'yan ta'adda su waye. Haka suka yi musulmi. Hatta kaburburan da aka binne musulmi fiye da shekara 30 suka ce a buɗe kaburburan, ƙasusuwa ma ba a buƙata. Haka suka yi musulmi, abun babu kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa koda za a sa daura ta baitocin Abul Baqa'ir Randi da zaka sha mamaki, zuciya kamar ta buga, wallahi al'azim. Masallacin da yafi kowanne girma a duniya a lokacin, masallacin Qurtuba, Cordova, a duniya ba masallaci irinsa a wannan lokacin. Na muku maganar shekara fiye da 500 da suka wuce. Da suka kama wannan yanki, masallacin haka suka bar shi, amma coci ne game da shi coci. Har yau akan rubuce-rubucen Qur'ani suka ce ku bar wa musulmi haka mu ci mutuncinsu. Daɗinta musulunci baya yaƙuwa. Wa yamkurun wa yamkurullah wallahu khairul. Allah ka samu gane. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdu lillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa.